Gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a kakkaɓe tsohuwar dokar harajin makamashi. An fara karɓar haraji daga duk masu amfani da janaretar ko kuma sola a gida ko wajen sana'a. Sanya haraji ya tayar da ƙura, inda 'yan ƙasar da dama suka bayyana damuwa game da sabon matakin gwamnatin, wanda masu fafutuka suke ganin ya zo a lokacin da bai dace ba. Al'umma da dama a ƙasar sun koma amfani da hanyar samun lantarkin hasken rana ko kuma na'urar janareta saboda tsananin ƙarancin wutar lantarkin da ƙasar ke fama a baya-bayan nan. Gwamnatin mulkin CNSP ta ba da wa'adi zuwa ƙarshen wannan wata na Yuni ga mutanen ƙasar, ciki har da masu manyan gine-gine da kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane, da su fara biyan haraji ko kuma su fuskanci fushin hukuma. A Jamhuriyar Nijar, sanya haraji kan amfani da na'urar janareta ko kuma samun wuta ta hanyar amfani da hasken rana, wato sola, ya tayar da ƙura, inda 'yan ƙasar da dama suka bayyana damuwa game da sabon matakin gwamnatin, wanda masu fafutuka suke ganin ya zo a lokacin da bai dace ba. Gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a kakkaɓe tsohuwar dokar harajin makamashi. An fara karɓar haraji daga duk masu amfani da janaretar ko kuma sola a gida ko wajen sana'a. Kuma dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki da ƙarancin wutar lantarki. Masu ƙananan sana'o'i na ganin harajin a matsayin wani nauyi da bai dace ba a ɗora musu shi a halin yanzu. Al'umma da dama a ƙasar sun koma amfani da hanyar samun lantarkin hasken rana ko kuma na'urar janareta saboda tsananin ƙarancin wutar lantarkin da ƙasar ke fama a baya-bayan nan. Lamarin ya ƙara taɓarɓarewa ne tun bayan tuntsurar da gwamnatin shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar suka ƙaƙaba mata takunkumai. Gwamnatin mulkin CNSP ta ba da wa'adi zuwa ƙarshen wannan wata na Yuni ga mutanen ƙasar, ciki har da masu manyan gine-gine da kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane, da su fara biyan haraji ko kuma su fuskanci fushin hukuma. To ko mai dokar harajin ta ce? A shekarar 2018 ne gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ta fito da waɗannan haraje-haraje, sai dai ƙungiyoyin fararen hula sun shafe watanni suna zanga-zangar nuna rashin amincewa da ita. Sai dai wannan gwamnati ta yanzu ta ɗauki matakin karkaɗe tare da dawo da wannan batu. Wasu takardun umarni daga ma'aikatar tattalin arzikin ƙasar, waɗanda babban daraktan sashen haraji na gwamnatin ƙasar Abdulrahman Malam Sale ya sanya wa hannu, su ne suka bayyana waɗannan matakai. Daga cikin takardun na cewa ana tunatar da 'yan ƙasar masu amfani da hanyar samar da lantarki ta ƙashin kansu cewa dole su biya ragowar harajin gidaje kafin 30 ga watan Yunin da muke ciki, kamar yadda sashi na 1085 na kundin harajin ƙasar ya tanada. A wata takardar kuma, hukumar harajin cewa ta yi tana tunatar da 'yan ƙasar cewa za a rufe karɓar harajin da ake kira Professional Lease Income Tax a ranar 30 ga watan Yuni. A kuma wata takardar ta ce muna tunatar da masu biyan haraji cewa dole su biya ragowar harajin gine-ginen su kafin ranar 30 ga watan Yuni, kamar yadda dokokin ƙasar suka tanada. Bugu da ƙari, wata wasiƙar ta yi kira ga 'yan ƙasar masu bayar da haya da su biya haraji kafin 30 ga watan Yuni. A duk wasiƙun, gwamnatin ta bayyana cewa saɓa dokokin zai sa mutum ya fuskanci fushin hukuma, kamar yadda dokokin ƙasar suka tanada waɗanda suka saɓa dokar haraji a ƙasar. To sai dai tuni 'yan ƙasar suka fara martani dangane da wannan sabon lamari. Wani mai aikin hannu da ke amfani da janareta domin samun lantarki ya shaidawa BBC cewa bai dace a ƙara musu haraji ba ɗoriya akan waɗanda suke biya. A cewarsa, abu ne da talakawa suke amfani da su saboda halin da ake ciki na ƙunci da damuwa a ɓangaren makamashi. Wani lokacin idan ma an samu aikin, sai mutane su ƙi zuwa karɓa saboda halin da ake ciki na matsin tattalin arziki. Yanzu haka wurinmu akwai kayan da suka kai shekara 2 ba a zo an karɓa ba, ko kuma a zo a karɓa ba a biya ba, sannan haka kuma a zo a ƙara mana haraji, in ji shi, inda ya ƙara da cewa amma dama can suna biyan haraji na gwamnati. A game da batun cewa gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne domin samun kuɗaɗen gudanar da aikace-aikace, sai Lawali ya ce zai fi dacewa a duba wasu hanyoyin, ba takurawa talakawa ba. A sake shawara, a nemo manyan hanyoyin samun kuɗin shiga, amma yawan ɗorawa talakawa haraji a cikin wannan yanayi ka iya kawo matsala. A nasa ɓangaren, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Ahmadu Ɗankwari ya ce ta wace hanya suka bi wajen ƙididdige mutanen da suke amfani da janareta ko sola da za su biya harajin. Kowa ya san muna cikin ƙangi a wannan ƙasar, yanzu kuma wanda ya ɗan samu hali ya sanya sola don ya riƙa ganin haske, sai a tilasta masa biyan haraji. Mafari kenan dai da sa alamar tambaya. A wasu sassan birane da karkara ana gudanar da zanga-zanga cikin lumana, yayin da masu ruwa da tsaki ke buƙatar a soke harajin ko a sake duba yadda za a aiwatar da shi ba tare da cutar da talakawa ba. Wannan lamari na iya zama jarabawa ga gwamnatin Nijar dangane da yadda take mu'amala da matsalolin tattalin arziki da buƙatun al'ummarta. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.